Barkanku da zuwa tashar Kahuhu Arewa TV. A labaran namu na yau za ku ji cewa an kunno wa Dr. Abdullahi Umar Ganduje wuta, inda jaridar Banga ta rawaito cewa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu yana tunanin sauya shugaban jam'iyyar APC na ƙasa ya maye gurbinsa da Tanko Almakura, ma'ana tsohon gwamnan jihar Nasarawa, domin a tsagin jam'iyyar CPC da ke ƙoƙarin ficewa daga APC su koma SDP. Rahotannin sun bayyana cewa an yi wa Almakura tayin kujerar shugaban jam'iyyar APC na ƙasa idan har ya iya shawo kan tsohon shugaban Najeriya wato Muhammadu Buhari akan ya hana magoya bayansa barin jam'iyyar APC. Majiyoyin sun bayyana cewa Almakura ya shirya ganawa da manema labarai a ranar Litinin don bayyana matsayarsu kan ci gaba da kasancewa a jam'iyyar APC. Shin me kuke gani cewa idan aka cire Abdullahi Umar Ganduje daga wannan shugaban fati, kuna ganin cewa zai ci gaba da kasancewa a jam'iyyar APC? A'a, idan kuma an cire shi, wanne irin mukami ya kamata a bashi domin ya ji ya gamsu da irin wannan fawa da aka bashi na shugaban fati? A'a, kuna ganin cewa idan aka bar Abdullahi Umar Ganduje a matsayin shugaban APC, shi kaɗai zai iya shawo kan matsalar da ta kunno kai a cikin jam'iyyar APC, ganin cewa membobi da dama sun shirya ficewa su bi Malam Nasir El Rufa'i, ko kuma masoya Buhari sun nuna ba za su bi Bola Ahmed Tinubu ba? Wannan shine batun da yake yawo a social media, inda muka fara duba comment section. Mun yi karo da comment section ɗin Umar Isyaku inda yake cewa a'a, babu yadda za a yi Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya iya shawo kan matsalar jam'iyyar APC. A inda kuma Yusuf B ya ce a'a, Abdullahi Umar Ganduje zai iya, domin kasancewa yana iya farauto 'yan sanatocin jam'iyyar PDP domin su dawo jam'iyyar APC. A inda kuma Abubakar ya ce a'a, sam sam sam, wannan badakala ko kuma ce wannan baraka ta samu ne kasancewar Abdullahi Umar Ganduje shine shugaban fati, inda waɗansu suka ce ba za su yi biyayya ga shi ba saboda irin yanayin yadda yake maganganu kan cewa baya magana domin su su ci gaba da zama, yana magana ne akan ra'ayin kanshi da kasancewa shine shugaban fati kuma dole kai biyayya ga shi. Abdullahi Umar Ganduje dai shine tsohon gwamnan jihar Kano wanda ya mulkin jihar Kano a shekara 8, ya huɗu kuma ya ƙara huɗu kuma ya zo ya zama shugaban fati. Su ne wanda suka yi gwagwarmayar wajen kafa Bola Ahmed Tinubu, inda a lokacin da aka fito takara shugaba Muhammadu Buhari ya nuna cewa kamar baya supporting ɗin Bola Ahmed Tinubu, wanda suna ciki da shi da Nasir El Rufa'i, Badaru Abubakar da Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda suka ja layi, a inda ma ake zargin cewa Abdullahi Umar Ganduje ya ce Buhari habu na habu, wanda wannan matsalar ta kunno kai da shi da Nasir El Rufa'i. Kar mu cika ku dai da surutu tare da tashar Kahuhu Arewa TV, mu haɗu a comment section. Mun gode.